Yanzu-yanzu sanarwa daga fadar Sarkin Musulmi da ke tarayyar Najeriya na cewa an ga watan azumin Ramadana a Najeriya. Kamar yadda mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin watan azumin Ramadan a Najeriya. Hakan na nufin cewa gobe Litinin za ta kasance 1 ga watan Ramadan, wato ranar da al'ummar musulmi a duk sassan ƙasar za su tashi da azumin wannan shekara. Ƙasashe da dama ne dai suka sanar da ganin watan na azumi a yau, ciki kuwa har da ƙasar Saudi Arabia. Sai dai a nasa ɓangaren mai alfarma Sarkin Musulmi a yayin sanar da ganin watan ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar da a dage da yi wa ƙasa addu'a, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa da kuma matsalolin tsaro da kuma masu garkuwa da mutane. Al'ummar musulmi a Najeriya da ma maƙwabciyar ƙasar Nijar ana tsammanin cewar za su tashi da azumi a yau Lahadi, wanda za su tashi da shi ranar Litinin za ta kasance 1 ga watan Ramadan, wato ranar da al'ummar musulmi za su kasance sun tashi da azumin watan Ramadan. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka yafe zunubanmu, Ubangiji Allah ka gafarta mana, ka anshi ibadunmu, amin summa amin.